أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أشهد أن محمدا رسول
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
أشهد أن محمدا رسول
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
حي على الصلاة.
Barkan mu saduwa a daidai wannan lokaci da 'yan uwa masu bibiyar mu ta wannan kafa mai albarka, inda muke kawo muku wannan shiri na fasarar huɗubar harami kai tsaye daga wannan tasha mai albarka. Muna addu'a da salati taslimi ga fiye halitta annabin tsira mai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
حي على حي على الفلاح.
Allah ya ƙara mu annabi mu ɗaukaka da daraja da girma, ya sa mu cikin cetonsa, ya ba mu ikon yi masa salati,
الله أكبر
ya yafe mana kuma kurakuranmu,
لا إله إلا الله.
da ya mana afuwa a cikin dukkan al'amuranmu. Ibrahim ibn Adil al-Madani ne ke kammala kiran sallah daidai wannan lokaci. Za mu kama wannan shiri kai tsaye insha Allah ta'ala na wannan fassara daga wannan tasha mai albarka.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake rayayye kuma tsayayye, wanda gyangyaɗi baya kama shi balle bacci.
لا تأخذه سنة ولا نوم. أحمده
Ina gode ma Allah subhanahu, ina godiya gare shi.
وأشهد أن إله إلا الله
Na kuma shaida lalle babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai.
شهادة
Shaidawa ce wadda muke kwaɗayin samun kuɓuta daga wuta.
وأشهد أن سيدنا
Na kuma shaida lalle jagoranmu Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne.
اجتباه ربه وأعطاه ما يروم.
Ubangiji ya zaɓe shi, ya ba shi abin da yake buƙata.
صلى الله وسلم وبارك
Tsira da aminci da albarka su ƙara tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa da matansa da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautatawa da salati da taslimi mai yawa.
وسلم
Bayan haka, ya ku taron muminai, ku ji tsoron Allah, ku yi ikhlasi wajen niyyar ayyukanku, za ku rabauta.
أما بعد، فيا معاشر اتقوا الله وأخلصوا له نياتكم تفلحوا. والتزموا سنة نبيكم والتزموا
Ku lizimci sunnar annabinku, ku lizimci sunnar annabinku sallallahu alaihi wasallam, za ku shiryu.
صلى الله تهتدوا. واجتهدوا في الأعمال الصالحة تربحوا.
Ku yi ƙoƙari a wajen ayyuka na ƙwarai, za ku rabauta.
وابتعدوا عن الآثام
Kuma ku nisanci dukkanin abin da yake na sabo, za ku rabauta.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ta'ala na cewa ku ji tsoron Allah don wata rana wadda za a kuɓutar da ku daga abin da kuke cikin tsoronsa. Kowace rai za a saka mata abin ta aikata ba tare da an zalunce ta ba.
الإسلام، إن العلم بأسماء الله تعالى وصفاته وأفعاله من أجل العلوم وأنفعها وأهمها وأعظمها.
Ya ku al'ummar musulunci, lalle ilimi da sanin sunayen Allah da siffofinsa da ayyukansa yana daga cikin mafi girman ilimi da kuma mafi amfaninsa.
فشرف العلم تابع لشرف معلومه، ولا معلوم أعظم وأجل من العلم بالرب عز وجل.
Mafi girman ilimi yana da alaƙa da kuma abin da yake tare da shi na ilimi. Babu wani ilimi wanda ya fi girma da ɗaukaka sama da ilimin sanin Allah azza wa jalla.
وكلما كان العبد بأسماء ربه وصفاته أعلم،
Duk sadda bawa ya san sunayen Allah da kuma siffofinsa ya san sosai, to a lokacin zai fi sanin Allah, kuma zai fi jin tsoron Allah gare shi, kuma zai fi kusanci da yaddarsa kuma jalla jalaluhu, ba mutum zai samu kwaɗayinsa, mutum kuma zai kuɓuta daga fushinsa.
سخطه أخشى. وإن من أسماء الله تعالى الحسنى التي وردت في القرآن الكريم الحي
Ya daga cikin sunayen Allah maɗaukaki wanda suka zo a cikin Alƙur'ani shine Alhayyu da kuma Alqayyum, rayayye, tsayayye.
وهذان الاسمان جامعان
Waɗannan sunaye guda biyu sun haɗa ma'anoni na sunayen Allah baki ɗaya masu kyau. A kansu ne kuma dukkanin sunayen Allah maɗaukaka suke zagayawa. Shi Alhayyu, rayayye, ya haɗa dukkanin wata sifa ta kamala. Qayyum kuma ya haɗa wata dukkanin wata sifa ta aiki.
جمع من أهل العلم
Mabota ilimi da yawa sun tafi akan cewa wannan sunayen Allah ne masu girma, su ne sunayen Allah da ake cewa azam. In aka roƙe shi da su yana amsawa, kuma in aka roƙe zai bayar. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad daga hadis Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, yana cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna zaune a halka, wani mutum kuma yana tsaye yana sallah.
جالسا في الحلقة ورجل قائم
Yayin da ya raka'a, ya sujada, ya yi tahiya, sai ya ce a cikin addu'arsa: ya Allah, ina roƙonka da sunayenka, kai ne kake da godiya, kai ne la ilaha illa anta almannan, ya badi'a samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ina roƙonka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kun san da wannan da me roƙi Allah? Sai suka ce Allah da manzonsa kaɗai suka sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: na rantsi da wanda raina ke hannunsa, wannan ya roƙi Allah da sunayensa masu girma, ismullah azam, wanda in aka roƙe shi da su yana amsawa, idan aka roƙe shi kuma yana bayarwa. Ya zo cikin Sunan Ibn Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ismullahi al'azam a cikin surar Alƙur'ani ne guda uku, a Bakara da Ali Imrana da Taha. Sai Abu Hafsa ce, wanda ɗaya ne daga cikin suka na hadisi, sai na kalli wannan sunayen surorin guda uku, sai na ga akwai wasu abubuwa cikin su waɗanda a Ƙur'ani babu su kamar su waɗannan. Na farko Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da kuma cikin Ali Imrana, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da kuma suratul Taha, wa'anat alwujuhu lil hayyil qayyum. Ya koyi wannan imani, lalle wannan sunayen Allah na alhayyu, sunan Allah alhayyu suna daga cikin hanyoyi na kamala. Rayuwarsa jalla jalaluhu, ya za a wani abu ya nisance ta ko ya kusance ta na cewa ba an yi lokacin da babu Allah, ko kuma a ce Allah ta'ala ya yi lokacin da babu shi. Ita ismullah alhayyu yana da alaka da sunan Allah da rahamarsa da jinsa da ganinsa da makamanta wannan na sifofin kamala da jalala ta Allah ta'ala. Duk wanda wannan shine sha'aninsa, to wannan shine fi cancanta da bauta masa, ai mai ruku'u kuma mai sujada. Dan haka ne Allah jalla jalalu yake cewa ku yi tawakkali ga wanda yake raye wanda baya mutuwa. Alhayyu wanda kuma yake raye yana mutuwa, wanda bai cancanci ibada ba. Wannan shine halin kowane abin halitta. Allah ta'ala ya duk wanda yake a bayan ƙasa sai ya mutu, amma Allah shine kaɗai ke tabbatuwa, fuskarsa take tabbatuwa. Don haka ne a Siddiq, Allah ƙara masa yadda, yake cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, Umar bin Khattab, Allah ƙara masa yadda, ya tsaya kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba. Sai Abubakar, Allah ƙara masa yadda, ya yi fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sumbance shi, sai ya ce: ina fansaka babana da mamana, ka rayu kana tsalki kuma ka mutu kana mai tsalki. Sai ya fito ga mutane, sai yake cewa: ya kai mai rantsuwa, zauna. Ya inda Abubakar zai magana, sai Sayyidina Umar ya zauna. Sai Sayyidina Abubakar ya yabo da godiya ga Allah, sai ya ce: ku sani, duk wanda yake bauta ma annabi Muhammadu, to ya sani annabi Muhammad ya mutu, ya sani cewa annabi Muhammad ya mutu. Wanda kuma yake bautawa Allah, to ya sani Allah rayayye ne, baya mutuwa. Sai ya karanta musu wannan ayoyin, Allah ƙara musu yadda. Annabi Muhammad ba kowa ba ne face manzo ne a cikin ku wanda manzanni sun gabace shi. In ya mutu ko a kashe shi, sai ku juya baya daga addinin ku. Dukkan wanda ya juya baya akan diga diginsa, to ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma da sannu Allah ta'ala ya saka masu godiya. Imam al-Bukhari ne rawaito na hadisi. Ya ku al'ummar musulunci, amma sunan Allah kuma al-Qayyum, wai ma'ana wanda ke tsaye da kansa da kuma tsayuwa akan al'amarin bayansa baki ɗaya, dukkanin kuma bayi suna da buƙata zuwa gare shi. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tashi da dare yana yin tahajjud, yana cewa: ya Allah, kai kake da godiya, kai ne wanda ke riƙe da sammai da kasai da abin da ke cikin su, kai ne mai kula da abin da ke cikin su baki ɗaya da abin da ke cikin su na mala'iku da kuma taurari da kuma abin da ke gudana cikin ta, da ƙasa da abin da ke cikin ta na duwatsu da kuma tsuntsaye da aljanu da abin da muka sani da wanda ba mu sani ba ma. Ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala na cewa Allah na riƙe da sammai da ƙasai, ba za sama yadda ba ta zagonye ba. Idan za ta zagonye, waye zai iya riƙe ta a cikin bayi ne baki ɗaya? Babu. Allah shine kaɗai ya kasance abin godiya kuma abin gafara. Sannan daga cikin Alƙur'ani Allah na cewa yana daga cikin ayoyin sammai Da ƙasa shine Allah ya tsaye da sama da al'amarinsa.
لا يشغله
Ba wani abin da ke shagaltar da shi akan wani al'amari, ko wani bawa ya shagaltar da shi akan haƙƙin wani bawa.
ولا شأن
Ubangiji a ko da cikin aiki yake, yana rayawa, yana mutuwa, yana bayarwa, yana hanawa, yana miƙa kuma yana damƙewa, yana ɗaga wanda ya so, yana ƙasƙantar da wanda ya so. Allah ko da shi cikin aiki yake, yana shirya da wanda ya ɓata daga gare shi, ya yalauta ƙirjinsa, ya yaye mai damuwarsa, ya amsa mai addu'a addu'arsa, ya yaye mara lafiya rashin lafiyarsa, wanda yake babu bai kusa ba ne ya riƙe shi ya amsa, wanda ya bata a shirya da shi ya shirya da kuma kosar da wanda yake mai jin yunwa, wanda ya mai da'a ya karɓi tubarsa, ya amintar da wanda ke tsoronsa, kuma wanda yake neman taimakonsa ya taimake shi, wanda aka zalunta kuma ya taimake shi, ya kuma kama wanda ya zalunci.
ويؤمن ويجبر مكسورا ظالما
Ubangiji a ko da cikin aiki yake, tsaye yake akan al'amarinsa, kan kowace rai da abin ta aikata. Ya san halayensu da maganganunsu da ayyukansu,
يحصيها عليهم
yana ƙirgige su baki ɗaya gare su.
يوم
Sannan kuma a ranar alƙiyama, sannan kuma a ranar alƙiyama zai musu hisabi ya kuma saka musu a kansu.
أعوذ بالله
A'udhu billahi min shaitanir rajim.
الله لا
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
لا تأخذه
Gyangyaɗi ko bacci ba za kama shi.
له ما في السماوات
Abin da ke cikin sammai da ƙasai duka nashi ne.
الذي يشفع
Waye zai cece ku a wajen Allah in ba da izininsa ba? Allah yana sanin abin da ke gaba gare ku da kuma abin da ke baya gare ku. Ba wanda yake iya kirge ilimin Allah sai da abin da ya so.
وسع كرسيه السماوات
Kursiyunsa ta mai sammai da ƙasai baki ɗaya. Ba wanda ya isa ya tunkuɗe wannan sai ga Allah, shine da ke al'aliyul azim. Allah mun albarka da ni da ku a cikin littafi da sunna, kuma amfani da mu da abin da ke cikin ayoyi da hikima. Ina faɗin abin da kuke ji, ina neman gafar Allah da ni da ku, ku nemi gafararsa. Lalle hakika Allah ya kasance mai yawan gafara ne.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke rayayye, wanda baya mutuwa, tsayayye, halitta da al'amari a gare suke, dukkanin hukunci ga yana wajen za a koma. Na shaida ba bauta da gaskiyar cancanta sai Allah shi kadai.
وأشهد أن
Na kuma shaida lalle jagoran mu annabin Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da minci da albarka su tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa da salati taslimi mai yawa.
أما بعد،
Bayan haka, ya ku taron muminai, lalle mumini yayin da yake sanin cewa Allah ta'ala ya rayayye ne wanda baya mutuwa, kuma shi Allah subhanahu tsayayye ne wanda yake riƙe da sammai da ƙasai, yana tsaye da halitta da juya al'amari, kuma ya keɓanta wajen halitta baki ɗaya, to wannan shine zai kai shi zuwa ga daraja mai girma da kuma tabbatuwar shi tsakaninsa da Allah wanda ba waninsa ba, yana mai yarda da duk abin da ya zo daga ubangijinsa, mai kuma haƙuri akan abin jarabawa da ya masa, baya kuɗin wani abu a wajen wani, baya son komai sai a wajensa, baya ganin mai bayarwa da hanawa sai Allah shi kaɗai.
إن المؤمن حينما قائم بالخلق منفرد القبض والبسط
Wajen bayarwa da kuma hanawa duka sai wanda yake tsaye da al'amarin sammai da ƙasai.
وذكره فيكثر
Da haka sai ya yawaita addu'a da ambatonsa, musamman idan wani al'amari ya rincaɓe masa ko kuma baƙin ciki da damuwa suka taru gare shi.
سيما إذا حزبه هم
Ya zo hadisin Imam Tirmidhi daga hadisin Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan al'amari ya rikice masa sai ya ce: "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, dan rahamarka muke neman taimako."
كان النبي صلى الله إذا كربه يا حي برحمتك
Haka nan Ali bin Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, yana cewa yayin da ranar Badar ta zo,
لما كان يوم قاتلت شيئا من قتال
na yi yaƙi a cikin wani yaƙin da aka yi, sai na zo da sauri don in duba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halinsa ya yake ciki.
مسرعا لأنظر إلى ما فعل. فجئت فإذا هو
Sai na gan shi yana mai sujada yana cewa: "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum."
يا حي لا يزيد عليها.
Ba abin da zai yake karawa kan wannan. Sai na koma wajen yaƙin nan, sai na gan shi har yanzu kuma yana ƙara faɗin haka.
ثم جئت وهو ساجد
Na ƙara tafiya wajen yaƙi, na ƙara dawowa, na gan shi yana sujada yana faɗin da ya hayyu ya qayyum.
يزل يقول
Bai gushe ba yana faɗin haka har Allah ta'ala mai buɗi, har sai da Allah ta'ala mai buɗi.
فتح الله
Imam al-Baihaqi rawaito na hadisi a cikin Dalail Nubuwa. Ya kuwa al'ummar musulunci, lalle yana daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a da su, wanda suke gamammiyar addu'a ce wata ƙunshi a karɓar roƙon alkhairi, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah da ita, kuma yadda wama yana yin ta a koda yaushe, yana faɗin ta cikin wuridinsa, safiyarsa da yammacinsa. Shine abin da ya wasici da shi ga yarsa Fatima, Allah ƙara mata yadda, yana ce mata yayin da ya ce mata, me zai hana ki dinga yin wasicin da na miki wasici da shi, ki dinga faɗi da safe idan kika waye gari kuma ya da maricenki, ya hayyu ya qayyum, da rahamaka nake neman taimako, ka gyara min halaye na baki ɗayansu, kar ka bar ni rayuwata zuwa ka raina in dogara kaina ni kaɗai. A'a. Imamu Nasa'i rawaito na hadisi a cikin Sunan Kubra, ya zo a cikin Musnad Imam Hakim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ce ina neman gafara Allah wanda yake babu abin bauta da gaskiya cancanta zai shi, kuma Alhayyul Qayyum ne, na tuba gare shi, ya faɗa su uku, za a gafarta mai zunubansa, ko da ko ya tsere daga wajen yaƙi ne, ko da ya tsere ne a wajen yaƙi. Don haka neman taimakon Allah da wannan sunaye guda biyu, neman taimakon Allah da wannan sunaye guda biyu mazinna ce ta yaye damuwa da kuma biyan bukatu da ake roƙo da kankar zunubai da kuma kurakurai. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, dan rahamarka muke neman taimakonka, ka gyara mana halayen mu baki ɗaya, kar ka jingina rayuwarmu zuwa kanmu. Allahumma salli ala Muhammad da kuma matansa da zirasa, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahima. Allah kai albarka ga Annabi Muhammad da kuma matansa da zirasa, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahima da iyalinsa. Lalle hakika kai abin godiya ne. Allah ka da khalifofin shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiyar kyautawa har zuwa ta kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka, ya Ubangiji masu rahama. Allah ka ɗauki musulunci da musulmai. Ya Allah ka ɗaukaci musulunci da musulmai. Ya Allah ka ɗaukaci musulunci da musulmai, ka sanya wannan gari ya zama amintacce da kuma kwanciyar hankali da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka datar da mu da jagororinmu. Allah ka karfafi jagoranmu. Allah ka datar da jagoranmu Khadimul Haramain Sharifain ga abin da kake so kuma kai da shi. Allah ka datar da shi da yarimansa amintacce ga abin da ke shine ɗaukaka ga musulunci da kuma salaha ga musulmai, ga kuma abin da ke shine alkhairi ga gari da kuma bayi. Allah ka saka musu da mafi alkhairin sakamako. Allah ka saka musu da mafi alkhairin sakamako bisa ga hidimar da suke ma Khadimai Sharifain, ga waɗanda kuma suke niyyar zuwa wannan wajen. Allah ka saka musu akan musulunci mafi alkhairin sakamako. Allah ka datar da duk jagororin musulmai ga abin da kake so kuma ka da shi. Allah ka tabbatar da addininmu da jagorancinmu da kwanciyar hankalinmu da ƙasarmu. Allah ka datar da jagororinmu da masu tsayuwa bakin iyakarmu. Allah ka taimake su akan maƙiyanka da maƙiyansu. Ya qawi ya aziz ya zal jalal ikram. Allah ka yaye damuwar ƴan uwan da suke Falastin. Allah ka zama gata mai taimako gare su, mai ƙarfafawa. Ya Allah, ya Allah ka tsare Masjid al-Aqsa. Ya Allah ka tsare Masjid al-Aqsa daga zaluncin masu zalunci da ta'addancin masu ta'addanci. Allah ka sanya zai zama ɗaukakki har yanzu tashi kiyama. Allah ka ya gafarta musulmai maza da musulmai mata, mumine maza da mumine mata, rayayyu a cikinsu da kuma matattu. Ya Ubangiji, ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh
أكبر، الله أكبر.
Dr. Mahir Ibn Hamd Al-Mu'aqili ya tsaya da wannan gagarumar khutba da ya gabatar mana
أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله.
akan abin da ya shafi
حي على
falala da kuma darussa da suke cikin sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, rayayye wanda baya mutuwa.
حي على قد قامت الصلاة. قامت الصلاة.
Tabbas Allah shine Alhayyu,
الله أكبر. الله أكبر.
shine kuma Alqayyum.
لا إله
Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da a roƙe shi da sunayensa mafiya kyawu da siffofinsa kuma maɗaukaka.
وسدوا الخلل.
Allah ta'ala ta qul Allah aw ud'u ar-rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna.
أكبر.
Waɗannan sunaye na Allah bara ce malam ya bayar, kuma gara ɓasa ce malam ya kawo, gudunmuwa ce malam ya kawo a cikin falalar sunayen Allah nan guda biyu, Alhayyu Alqayyum.
الحمد لله مالك يوم
Allah shine wanda ke rayayye wanda baya mutuwa,
إياك نعبد
wanda in ka roƙe shi da waɗannan sunaye,
اهدنا الصراط المستقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala na jinka kuma yana amsa maka.
أنعمت عليهم غير عليهم ولا الضالين.
Kuma su ne ake ce ma ismullahi al'azam. Ya hayyu ya qayyum, ya rayayye, ya wanda kuma ke tsaye da kula da al'amarin sammai da ƙasai baki ɗaya. Allah shine rayayye, kai bawa mutuwa kake yi, ba rayayye ba ne kai wanda baya mutuwa ba.
والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك
Amma Allah subhanahu wa ta'ala shine rayayyen da baya mutuwa. Duk abin da yake damunka, duk abin da kake ji, to Allah subhanahu wa ta'ala shi zai kawo maka gudunmawa, ya kawo maka ɗauki ta inda baka yi tsammani ba,
ووجدك فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر
ya azurta ka da abubuwa na ci gaba, ya baka nasara a duniya, ya baka nasara kuma a lahira.
السائل
Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake jibinta lamarinsa,
تنهر وأما بنعمة ربك
to lalle hakika wannan shi ke da gata, shi ke ɗaukaka, shi ne kuma mutumin da baya da tsoro a cikin al'amarinsa baki ɗaya. Amma duk mutumin da ya kasance
لمن حمده
rayuwarsa
ولك الحمد
ba daidai take tafiya ba, yana da wasu abubuwa da suka zame masa tarnaƙi, suka shige mai gaba, suka hana shi zama lafiya, to wannan bawan yana cikin damuwa, yana cikin yanayi wanda ba zai iya samun natsuwa da kwanciyar hankali ba. Ba don komai ba sai dai kasancewarsa yana cikin jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ke bayi. Dukkan wanda Allah ta'ala ke son shi da rahama, yake tausaya masa,
الحمد لله رب العالمين
to wannan bawan in ya miƙa al'amuransa zuwa ga Allah,
مالك يوم الدين
to ya sani cewa Allah ta'ala ba zai taɓar da shi ba, ba zai kuma tozartar da shi ba, ba zai lalata masa ayyukansa ba.
إياك اهدنا الصراط صراط الذين
Domin hakika Allah subhanahu wa ta'ala mai tausayi ne ga bayansa, mai kuma jin kai ne gare su,
غير المغضوب ولا
mai yi musu abubuwan da za su samu farin ciki ne da kuma natsuwa tsakaninsu da mahaliccinsu.
الضالين.
Lallai hakika Allah subhanahu wa ta'ala
نشرح لك صدرك
mai tausayi ne ga bayansa,
عنك وزرك
mai kawo musu ƙofofi ne na alkhairi. Shi yasa Allah ta'ala yake ba su abubuwa mabambanta waɗanda
لك ذكرك فإن مع العسر يسرا
za su ƙara musu nutsuwa tsakaninsu da Ubangiji.
يسرا فإذا
Duk abin da zai sa musu farin ciki tsakaninsu da Allah, to Allah ta'ala da kansa ya ba mu bayi hanyoyin da za su iya fahimtar waɗannan abubuwan.
فانصب إلى ربك
Abin da kuma zai kawo musu fushi tsakaninsu da shi, haƙiƙa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya cire musu shi kuma ya yaye musu shi baki ɗaya.
الله لمن حمده
Da haka abin da ake buƙata ga bawa shine bawa ya nemi taimako da agaji na Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, ya nemi agajinsa ta kowace irin hanya ce, ya nemi al'amuran da suke wajen Allah subhanahu wa ta'ala a dare da rana, safiya da maraice, waɗanda su ƙara masa kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma su ƙara masa aminci tsakaninsa da shi. Kada bawa ya dai hasarar da masa. Kowa na cikin damuwa, kowa na cikin yanayi, Kowa na cikin yanayin da ba shi jin daɗin shi. Ko da kana jin daɗi, akwai yanayin da ke zuwa maka wanda baka jin daɗin shi.
أكبر.
To kana neman taimakon Allah, kana neman agajin Allah, kana neman yadda ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai ɗauke maka dukkanin wannan damuwar da baƙin cikin da kake ciki. To babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo maka addu'o'i wanda suke aljami'a, sun game dukkanin al'amura waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya roƙe shi da su yake amsa. Shi ne duk bala'in da kake ciki kawai ka kira Allah ka ce alhayyu alqayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith fala takilna ila nafsi tarfata aini. Kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai bawa ne, baka isa ka ce kafi ƙarfin addu'a ba. To wannan addu'a ta ka maka aminci da sauƙi tsakaninka da Ubangijinka.
السلام عليكم.
A daidai lokaci fadilatu Sheikh Dr. Mahir Ibn Hamd Al-Mu'akali ya tsaya da wannan khutba da ya gabatar mana akan sunayen Allah Alhayyu Alqayyum. Muna fatar Allah ta'ala mana jagoranci, Allah kuma ya daura mu akan dubara wadda ta samu aminci a rayuwarmu. Allah ka raba mu da fitintunu na rayuwa, da fitintunu na mutuwa, da fitintunu na kabari, fitintunu kowane iri ne Allah ka raba mu da su. Ya Ubangiji Allah, mu roƙon alkhairin da ke wajen kai, Allah ka ba mu, ka raba mu daga dukkanin wani sharri da ake tsoronsa.
الحمد لله، الحمد لله الذي تتم بنعمه الصالحات.
A madadin wannan tasha ta sada mu da ku, mu ka muku wani shiri kai tsaye, ni na fassara muku na gabatar, Abdulmuttalib Muhammad Awal Guso, nake ce muku Allah ta'ala ya fi mana kurakuranmu, domin shine alhayyu, shine alqayyum, shine kuma zal jalali wal ikram.
يا حي يا قيوم، تقبل منا صلاتنا وانفعنا بها في دنيانا.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.